Morning. Welcome to NDTV Family News. It's a beautiful Sunday and we're excited to have you with us for this special Thanksgiving service and week 3 of our membership month themed Bubbles: Faith, Fellowship, Faithfulness, Friendliness, and Fruitfulness. My name is Rachel Adamu and joining me is
Habila Luka.
We've got some exciting updates for you, so sit back and let's get started. Here's a thought. Is your faith bubbling into fellowship? Is your fellowship crossing boundaries of ethnicity, background, or education? It's amazing to think that from a small outreach program, the Hausa Service has grown into a full-fledged community, discipling people, seeing men called into ministry, and watching them return to their communities equipped to spread the faith. Talk about bubbling over with blessings.
Hakika Rachel, muna da dalili mu yi murna shekara 15 na amincin Allah zuwa ga Ecclesia New Dawn Baptist Church ta sashin Hausa. Muna da farin ciki da sasance wannan ci gaba da kuma mai martaba wato babban pastor Reverend Dr. Samson Adedetu Adedokun shi zai raba kalmar Allah da mu a wannan keɓaɓɓiyar rana ta sujada a yau. Muna da farin ciki mu saurari abin da Allah yake da shi ga 'ya'yansa ta wurin bawarsa.
To all our guests joining us this morning, a huge welcome to you. We're so glad you're here and would love to know you better. Please stick around for a short reception after the service. Don't worry, we promise not to keep you for too long. We hope to see you again soon. God bless you.
Gaskiya ce, idan wannan shine farko kasancewarka da mu, muna da farin ciki kun kasance. Usaini, ku jira bayan sujada domin gajeruwar tattaunawa da gaisuwa da za mu raba da ku da abin da muke yin a Ecclesia New Dawn Baptist Church. Muna fata za mu kara ganin ku. Kamar yadda muke mako ya zama da ayyuka cike da albarku da ya kamu zuwa wannan wuri. Ranar Alhamis da ya gabata, mun fita domin raba sako bishara ga 'yan uwa da makwabta. Mun yi sowa bisa jagoranci Ruhu Mai Tsarki da kewaye baki ɗaya. Haka kuma ranar Asabar, wato jiya, mun yi waƙoƙi da yabo da nuna farin ciki domin amincin Allah bisa ga rayuwarmu. Sai kuma ga labaranmu kamar haka. Ana kira ga dukkanmu kada mu manta za mu haɗu kuma yau da yamma ƙarfe 4 na yamma domin wata shiri ta zumunci ta musamman. Kada kowa ya fasa sai mun ganku.
Heads up, council members. The church council meeting is happening today right after the service. All members are required to be present and on time. Now, for the spiritually hungry among us, and I mean all of us, right? Ask 3 is coming up from Monday 16th September to Wednesday 18th September. This is our special time of fasting and prayer where we can ask, seek, and knock for all the blessings God has in store. Don't forget, the experience of flourishing starts with the sower. Let's sow some prayers.
Ina fata kuna sauraron mu da kyau. Litinin zuwa Laraba za mu ci gaba da addu'ar tambaya ta uku. Wannan kuwa lokaci ne na neman jagoranci Allah da kuma sabuntawa cikin ruhu da addu'o'i da azumi. Mu yi shiri domin lokaci da ikon Allah tsakanin iyali baki ɗaya.
This is a final reminder for those interested in ministering at Shape, Shout Aloud His Praise Evening, as part of our church's 20th anniversary celebration in November 2024. If you feel led to participate and haven't signed up yet, please do so now. It's a wonderful opportunity to share your gifts alongside other guest ministers in an evening of worship and praise. If you're interested, contact Deaconess Adenike Olagbami or Pastor Debo Odunlami, or sign up via the link on the screen. Don't miss this final call.
To, yanzu kuma mu sani idan baka riga ka siya rigan shirin mambobi ba, me kake jira? Suna nan a yalwace a kowane kala domin inganta sujada Lahadinka. Ka biya kuɗin zuwa ga cikin lambar banki da ke majiki. Kada mu manta, mu kuma rubuta sunaye a Google Form da ke dandalinmu na WhatsApp. Ka rubuta lambar rigar da kake so. Za a rufe ranar Juma'a wato 20 ga watan nan. Ka biya da wuri kafin riguna su kare. Domin ƙarin bayani, mu tuntuɓe Bro Ishaku Yohana ko kuma Geoffrey Paul.
Speaking of the membership t-shirts, Let's be real. It's your chance to show some New Dawn enthusiasm. You need to rep your ministries. Remember, payments and others close this Friday, 20th. So, hurry up. Get your favorite color in your size and style by making a payment to the bank details on the screen. And don't forget to fill out the Google form shared on the church's WhatsApp group with your shirt size and style. For assistance, please see Sister Wumi Fadirin or Sister Kikelomo Olatunde. Now, parents and guardians, please note that during our special services, when children are worshiping with us in the main sanctuary, we kindly ask that they sit with you as a family. This gives our hardworking children's ministry teachers a chance to relax and enjoy the service too. Don't worry, they'll still be keeping an eye on children whose parents or guardians aren't in church. Oh, and just a reminder, the seats at the back of the auditorium near the usher's desk are reserved for families with babies. Thank you for your cooperation and support in making our worship experience meaningful for all.
Muna ƙarfafa cewa yayin da muke yin sujada, bari yara su zauna da iyayensu da masu kula da su. Idan iyayen yaran ba sa nan, an keɓe wuri da aka shirya ta musamman domin malamai da za su kula da su. Mun gode domin kuna taimako mu waje ganin mun keɓe wurin sujada ga kowa. Kana shiri ka nemi sani ga duk wanda zai yi baptisma ya kuma zama ɗan ikkilisiya cikakke, ka tuntuɓe matar fasto ta Hausa, Mrs. Aljijir Amadiko, domin bayani mai inganci. Kada mu manta, ranar Lahadi mai zuwa haɗaɗɗiyar sujada ce, mu fito cikin lokaci.
Thinking about baptism or membership, we'd love to have you join the family with full rights and privileges. For more information on this, kindly contact Deaconess Adebukola Akomu or a member of the membership ministry. A quick reminder, every Sunday in September is a combined service, so set those alarms and come early.
Sai kuma ga sanarwarmu na yau da kullum.
A big congratulations to today's birthday celebrant, Mrs. Tosin Bakare
and Hosanna Ayodele.
We also celebrate all other celebrants of the week. May God bless you with all health, happiness, success, and a special gift. We're celebrating you and with you. And to all our beloved families for affection, thank you for being part of New Dawn. May your homes continue to reflect God's love and grace. We love you and are praying for an amazing week ahead for you. Also, don't forget to stay connected with us online. Find us on YouTube, Facebook, Instagram, X, and TikTok at NDBCVI. Follow us for updates, events, and a little extra spiritual inspiration to keep you going through the week. Remember to like, share, and comment. Before we go, it's time for our 2024 declaration. Join us as we say it together.
Gaskiya ce, bari duka mu yi furuci ta 2024. Ni 'ya'yan mustard ne, za a dasa ni, zan yi girma zuwa itace mai girma, zan bunƙasa, zan ciwa burina.
I am a mustard seed. I will be planted. I will grow into a mighty tree. I will thrive. I will attain my full potential.
Ina bunƙasawa.
I am flourishing.
Bari mu more sauran sujadanmu lafiya.
And remember, it's a new dawn.